Magungunan ƙara ƙarfin maza irin su Bega da Black Diamond da Blister da mai bunsuru da afafata da kuma namijin gaske, kamar yadda ake kiran su a jihar Sokoto, sun kai wani magidanci sun baro. Ya sha maganin ƙarfin mazan kuma tasirin maganin ya ƙi sakinsa na tsawon lokaci, duk da ƙoƙarin da 'yan uwa da abokan arziki na shawo kan lamarin suka yi. Wannan abu mai kamar almara ya auku ne a jihar Sokoto, in ji jaridar Aminiya, wanda ya sanadiyar mutumin ya zama shakallo. Wani ma'aikacin jinya a asibitin ƙwararru na Sokoto, Ibrahim Abdullahi, ya ce suna gab da yi wa wannan bawan Allah tiyata bayan shafe kwanaki 3 suna fama da shi, sai Allah ya masa gyaɗar doguwa gaban nasa ya kwanta. DW Hausa ta ji ta bakin wasu magidanta dangane da amfani da irin waɗannan magunguna na ƙara ƙarfin maza.
Gaskiya ni ina amfani da maganin ƙarfin maza. Dalili kuwa shine duk yanayin yanzu, irin abincikan da muke ci duk masu lalata kuzarin ƙarfin ɗa namiji ne, ga zaƙi ga maiƙo, kuma ba a samun lokutan motsa jiki.
Gaskiya ni ba na amfani da irin waɗannan abubuwa. Kawai abin da na yarda da shi shine na yi ƙoƙari hankalina da na iyalina ya kwanta, kuma sannan ina ƙoƙari na ga na ci abinci mai amfani wanda yake gina jiki sosai. Akwai abinciccika da yawa da suke ƙara sha'awa da ƙarfi irin na maza. So gaskiya ba na shan wannan. Nakan dai sha maganin gajiya in na gaji na huta sosai.
Ban taɓa amfani da shi ba. Dalilin da ya sa gaskiya ba na amfani da kada gaba in zo in saba amfani da shi kuma ya zama na gaba ni kuma bani da damar da zan iya siya ko wani abu haka ne amfani da shi din, shi sa bana amfani.
A wata hira da jaridar ta yi da wani matashi Abubakar Aminu, ɗan shekara 39, ya ce lokaci zuwa lokaci yana amfani da maganin na maza irin su mai sulhu da mai sasanci da mai bunsuru da mai bindiga da ma mai zikiri, waɗanda kuɗinsu a cewarsa bai wuce ₦200 ba. Sai dai ya ce wani yakan yi masa aikin da yake so, wani kuma ko kaɗan. Masana kiwon lafiya na nuna cewa akasarin cutukan da ake fama da su a yanzu na da alaƙa da amfani da irin waɗannan magungunan. Amfani da irin waɗannan magungunan ƙarfin maza a arewacin Najeriya ya zama ruwan dare, musamman ga angwaye sabbin aure, lamarin da bincike nuna su ma mata ba a bar su a baya ba wajen ganin sun yi amfani da irin waɗannan magungunan domin birge abokan zamansu. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.